Faransa ba ta da ikon neman godiya daga Afirka. Wannan shi ne martanin hanzari da ƙasar Senegal ta maida a kan shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, wanda a baya-bayan nan ya yi iƙirarin cewa shugabannin Afirka sun mance su gode musu, domin kuwa a cewarsa in ba don Faransa ta zo Afirka ba, to da ƙasashen ba za su zamanto masu 'yanci ba. Kuma ya kamata ƙasashen Afirka su yi godiya kan gudunmuwar da Faransa ta ba su wajen yaƙi da masu kaifin kishin addini, musamman a ƙasashen Sahel. Firaministan Senegal Usman Sonko a cikin martanin ƙasar tasa ya ce Faransa ba ta da ƙarfi da ikon ba wa Afirka kariyar tsaro da ta 'yancinta. Sai dai ma a cewarsa wani lokacin ta taimaka wajen tarwatsa waɗansu ƙasashen Afirka kamar Libya. Usman Sonko ya kuma ƙara da cewa in ba don sojojin Afirka sun je sun kama wa Faransa ba lokacin yaƙin duniya na biyu, da watakila yanzu haka tana cikin Jamus. Kalaman shugaban ƙasar Faransa dai ba wai hukumomin ƙasar Senegal kawai ya harzuƙa ba, domin kuwa ƙasar Chad ma ta bakin ministan harkokin wajenta Abdurrahman Kulmala ta bayyana takaicinta da kalaman na Macron, inda ta ce yana da kyau shugabannin Faransa su koyi girmama 'yan Afirka da kuma sanin kimar sadaukarwarsu ga Faransar. Domin kuwa a cewar minista, tarihi ya nuna yadda Afirka, ciki kuwa har da ƙasar Chad, ta taka muhimmiyar rawa wajen kuɓutar da Faransa a yaƙunan duniya biyu, abin da kuma Faransar ya ce bata taɓa nuna godiyarta a kai ba. Don haka a ƙarshe hukumomin Chadin suka ce maimakon mai da hankali a kan Afirka, yana da kyau shugaba Macron ya tattara ƙoƙarin shi wajen magance matsalolin da suka addabi 'yan Faransa. To ko yaya ɗaiɗaikun mutane ma suka ji da wannan kalamai na shugaban ƙasar Faransa kan Afirka? Ga ra'ayoyin waɗansu 'yan ƙasashen Afirka da Faransa ta yi wa mulkin mallaka.
Sunana Mansur Aduwa da mu mazaunin ƙasar Senegal. A gaskiya mun yi baƙin ciki ga wannan furuci da Emmanuel Macron ya yi, wato shugaban ƙasar Faransa, furuci wanda a ciki yake nuna cewa ƙasashen da suka yi ma mulkin mallaka irin su ƙasashen Mali da su Burkina, su Niger, su Senegal, cewa ba su yi yauci ba, ba su nuna ba godiya da irin taka rawa da ita ƙasar Faransa ta yi domin nema musu incin kai. Wannan gaskiya mun yi baƙin ciki da wannan furuci nashi, kuma yana nuna tabbas cewa su ne ba su yi yauci ba. Kusan ya nuna cewa duk inda dakarun Faransa aka nemi su ware daga cikin ƙasashen irin kamar su Mali innan da Burkina da Niger, cewa su ne ƙasar Faransa da kansu suka nemi huta daga cikin wannan ƙasa. Ga mai hankali wanda yake bin diddigi da nazarin siyasa a cikin wannan ƙasashe zai gane cewa yau kusan shekara 2, kusan shekara 3 ma, su wannan ƙasashen da kansu ne suka nemi ƙasar Faransa ta hitar ta fece daga cikin ƙasarsu, saboda ba ta kawo musu wani abin alheri sai ta da hankali, sai gama baki da 'yan ta'adda domin a ruguza ƙasarsu. Amma shi Emmanuel Macron huto furuci ya ce su ne da kansu suka nemi huta daga cikin wannan ƙasa, to tabbas abin bakin ciki ne, kuma mun yi Allah wade. Ya nuna cewa ma bai san ma abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasashe, kuma su shi bai yauci ba.
A matsayina na ɗan Nijar, na yi mamaki da kalaman wannan yaro, amma ya tambaya baya, ya tuna baya, in shi yaro ne Macron. Hasali ma mu ba mu ba za mu mai godiya, su za ya kamata su zo su gurfana su yi mana godiya da abin da suka tsatsara a gare mu, da abin da suka sa mu suka tilasa mu, saboda sun ɗauke mu kamar bayi. Mun je mun taimaka musu wajen yaƙi, ko ba mu ɗauki bindiga muka halbe tura 'yan uwansu, mun riƙe musu wani wuri. Hasali ma in ba dan da muka kama musu ba, da Faransa ba a san kowace ce ita ba. Leƙa ka gani shekara nawa yana mulki. Kai ya manta a cikin ƙasar shi ma akwai wanda ya mare shi. Kenan menene? Rashin iya tafiyar da mulki ne, saboda menene? Yarinta na bibiyar shi. Yan kwanjini irin wannan ɓaramɓaramar tashi ita ce take jawo ma France yan kwanjini, tana jawo mata yan kwanjini, ko gobe kuma zai yi wannan za ta jawo mashi yan kwanjini.
Sunana Mustapha Ali, ɗan ƙasar Chad wanda da farko dai ina iya cewa sosai ba mu ji daɗin ga kalamai ba na shugaban ƙasan Faransa, wato Emmanuel Macron kenan. Kuma mun ji daɗin wato amsa wadda ministan mu na harkokin waje bashi na cewa wannan maganganun nashi ba su dace ba, kuma ba magana ba ce ya yi a wajenta. Tunda kusan kowa ya sani da cewa kakanninmu wanda suka tafi suka kama wajen yaƙin duniya na biyu wajen hudda Germany daga cikin Faranshi, inda take riƙe da rabin kusan rabin ma ƙasar ta Faranshi a lokacin, an ba dan su ba da yanzu ƙasar ma ta Faranshi ai babu ita. Shine mu dai abin da za mu iya cewa mun ji daɗin vraiment response wanda ministan harkokin wajen mu ba Macron.
Tuni dai masharhanta ma kan harkokin tsaro suka fara tsokaci a game da wannan batu. Malam Alkasim Abdurrahman, ɗaya daga cikin masu sharhi kan al'amuran tsaro a yankin Sahel daga jamhuriyar Nijar, Ya shaida wa DW Hausa cewa.
Na farko, godiya za a yi, ba maganar ƙasashen Sahel ba, ana iya maganar ƙasashen Afirka renon horon shi wanda suka taimaka ma ita Faransa kanta a lokacin yaƙin duniya na biyu na kora sojojin mamaya na Hitler na ƙasar Germany daga cikin horon shi. Idan da ba don haka nan ba da suka je suka yi wannan tare da wasu ƙawaye, to da yanzu horon shi ko gaba ɗayanta ko wani ɓangare nata ba a magana horon shi cikin Germany suke. Kinan kaga in akwai wanda ya kamata a magodiya, su aka kamata. In a dawo ne nan baya baya, in aka duda abubuwan da suka faru a ƙasar Libya, wanda ta dalilin haka aka samu watsuwan makamai da matsaloli a cikin yankin Afirka ta Yamma, ba kawai yankin Sahel ba. Ai kaga nan ma wani abu ne wanda watakila su ƙasashen za su tambayi ita Faranshin ta yi musu, ta nemi ahuwa na abubuwan da ta yi. To kaga in aka diba wa'annan abubuwan kenan, kaga wasu abubuwa ne wanda suna buƙatar watakila ba magana a yi musu godiya ba, a'a, watakila su su tambayi ahuwa ko gafara. Duk da ke akwai wasu maganganu da suka hito cikin bayanan da ya yi wanda sai ƙasashen Afirka sun yi taka tsantsan ƙwarai idan ba a hankali ba. Akwai maganganu da ya sa ya yi wanda saboda su ƙara kawo rudani ko ɓacin rai tsakanin ƙasashe.
Dangantaka tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka waɗanda ta yi wa mulkin mallaka dai sai da tsami take, kama daga na wanda suke ƙarƙashin mulkin soja har zuwa yanzu na waɗansu da ke ƙarƙashin mulkin demokradiyya. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.